Mutum dangin daddawa, ba a zama da juna sai an ji warin juna. Wanda Bahaushe ya ɗauki mutum a tunaninsa shine wata halitta ce da take haihuwa kuma ta taso ta bi matakai daban-daban. Matakan rayuwar ma ya danganta daga haihuwa zuwa aure zuwa mutuwa. Sai masu nazari suka tsara suka mayar da nazarci aure, sannan a haihu, sannan a mutu. Za mu ɗauki mutum ne a faifan al'ada. Shi tunanin Bahaushe yana ganin mutum haihuwarsa aka yi. Saɓanin da zuwan Musulunci ya zo ya nuna cewa Allah shi ya halicci Annabi Adamu, shi ne asalin ɗan adam. Sannan su kuma a ɓangaren Turawa masu kimiyya suna ganin wai daga biri mutum ya faro ko ya samo asali, sannan ya ci gaba yana samun matakai daban-daban ya sauya ya zama ɗan adam. To mu za mu tsaya a tunanin Bahaushe. Shi Bahaushe ya ɗauki mutum wani abu ne da abu uku suke mutum. Na farko, buhu ko jaka da take ɗauke da mutum ɗin. To jaka kuwa ita ce gangar jikin mutum, ita ce farko a mutum. Sannan sai rai. Rai shi ma shi ne matsayi na biyu da yake haɗuwa ya samar da mutum. Kuma ina ne muhalli ko mazaunin rai? To jama'a da yawa ko a tunanin Bahaushe an fi alaƙanta da zuciya. Saboda haka na uku shi ne suna. Da suna da rai da gangar jiki su suka samar da gundarin mutum. Mutum zai iya tunawa cewar ko laifi aka mishi ko yana so nuna shi ɗin ne, sai ga yana nuna ƙirjinsa, ma'ana zuciyarsa, domin ita ake fara halitta tun farkon al'amari, sannan sauran gaɓoɓi su samu. Kuma da zaran ta tsaya ta daina aiki, to rayuwa ta ƙare kenan. Sai ka ji an ce ai ba wane. Ko da gawar shi tana cikin ɗaki, sai dai a ce ga gawar wane can. Kuma farkon zuwan shi an haife shi, sai dai a ce an haifi jariri. Ba za a ambaci sunan shi ba. Eh to mutum ne amma ɓangare biyu, gangar jiki da rai, ba suna. Haka kuma in ya tafi, ran ke fara tafiya, sai ya bar gangar jikin da suna. Shi suna baya tafiya, amma da rai da gangar jiki sukan tafi, sai dai su bar ambaton suna. Wannan shi ne mutum. To mutum na da matsayi a tunanin Bahaushe matuƙa. Da farko halitta ce mai wuyar al'amari. Mutum dangin daddawa, ba a zama da juna sai an ji warin juna. Bahaushe ce to maganin wannan jin warin shi ne haƙuri. Duk kirkinka, duk haƙurinka, duk iliminka, in dai za ku zauna sai an saɓa maka ko kuma kai ka saɓa ma wani. Shi sa Bahaushe ke cewa to ai mutum dangin daddawa, ba a zama da juna sai an ji warin juna. To muka ƙara gaba sai mu ga muka dubi haihuwa. Bahaushe sai ya raba matakan girma na Bahaushe ko na mutum. Idan ka ɗauki aka haifi jariri, akan ce an haifi jariri. To daga haihuwa an samu jariri sai ko jaririya, laɓuɓu ko laɓuɓuwa, yayayye ko yayayyiya, sagari sai sagara, madaci sai ƙwaila, bera matashi sai bera, saurayi sai budurwa, magidanci sai gunduwa ko uwar mata, dattijo sai dattijuwa ko dattijiya, tsoho sai tsohuwa, tsoho tukub sai tsohuwa tukub tukub, tsoho tukub tukub sai tsohuwa tukub tukub.
Tsoho takwarkwasashe sai tsohuwa takwarkwasashiya. Matakan 14 ne. To da muka duba haka sai mu ga to ashe kowane mataki kuma ɗabi'a kan sauya.